Ƙungiyar Sultan Foundation for Peace and Development da ke mai da hankali akan wayar da kan al'umma a ɓangarori daban-daban. A wannan karan ƙungiyar ta mai da hankali ne akan abin da ya shafi irin wariya da ake nuna wa mata. A wani sa'in suke nuni da cewar an bar mata a baya a nau'ukan abubuwa daban-daban na more rayuwa, kama daga harkan ilimi, aiki da sauransu. Domin haka yasa ƙungiyar ta Sultan Foundation for Peace and Development ta shirya taron bita ga ɗaliban College of Nursing and Midwifery da ke nan Yola, fadar jihar Adamawa, wato makarantar da ke horar da ɗalibai abin da ya shafi harkan kiwon lafiya. Barista Amina Yakubu tana ɗaya daga cikin wacce ta gabatar da darasi ga ɗaliban, shine ta tabbatarwa Jakadiya TV silan wannan taron kamar haka.
Wannan taro gaskiya mun yi shi ne a manyan makarantu sama da sakandare kenan, don a koya musu ko kuma a sanar da su abubuwan da ke faruwa a cikin society mu, abubuwa da has to do with harmful gender norms. Wasu al'adu ne waɗanda suke takura ko suke hana ci gaba na al'umma. Wasu abubuwa ne wanda zaka ga sai a ce a'a, mata ne suke kaza, maza ba za su yi kaza ba. So yana setting musu limit ma karatun yaranmu da zamantakewa da kuma sauran al'amura na rayuwa, da kuma magana na gender based violence da kuma su sexual harassment. Dama a makarantu irin haka akan samu abubuwa irin haka. Saboda haka idan aka samu wa'annan cases ɗin, ya kamata a yi abin da ya kamata a yi, a ɗauki mataki da ya kamata. Sannan mu kuma, ko kuma in ce su kuma, tun da yara ne masu tasowa, tun da sun san akwai social norms that are harmful, in suka taso a hankali sai yana zamana ana yi ana zubar da su don society ta zama an samu ci gaba da ake buƙata.
Comrade Daniel da ke zama shugaban ƙungiyar ɗaliban a madadin ɗaliban ya bayyana farin cikinsa ga irin wannan taron bitan nan da aka yi musu a yau.
Gaskiya mun fahimci abubuwa da yawa kuma mun samu karuwa na yanda akan cewa a wuraren zamanmu, a communities namu, ana daɗa sa ma mata laifofi akan cewa ba sa cin gabawa a karatu. And duk wannan sanadiyya da duk kabilunmu, yanda halinmu yake, muna tozarta mata, muna sa su su ne aikin gida, su ne wayewa, amma ba ma yadda mu bar su su je makaranta. Su ne muna tozar da su, ba ma ba su yancin da za su iya su je su yi makaranta yanda ya kamata, kuma ba ma ba su yanci a cikin society mu yanda za su iya expressing knowledge da suke da shi. So amma a wannan bitan da muka samu ya buɗe mana ido sosai, da ya samu mun fahimci da maza da mata dukansu matsayinsu ɗaya ne, and kowannensu zai iya ya nuna ma duk duniya abun da yake da shi, ya yi expressing kanshi, ya sa a samu cin gabawa a wannan ƙasa.
Sultan Foundation for Peace and Development tana alaƙa da manya-manyan ƙungiyoyi na duniya inda suke mai da hankali akan abubuwa daban-daban da ya shafi rayuwar ɗan adam. Awwal Bobbo, Jakadiya TV daga Yola.